أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Na'am, kamar yadda da mun fara karatu daidai madaɗin da muka ɗauka, subject ɗin da muka ɗauka, sai ya zamana ko ba mu samu mun ci gaba ba ko dai wasu dalilai dai haka. To yanzu muka ga cewa yana da muhimmanci ya zama mun fara karatu gadan-gadan. To abu muhimmi yana cewa ya kamata ya zama an fara karatun daga farko ne, wanda zai zama ina ma yin maida shi kamar bidiyo a dinga sa a YouTube channel ko a wani shafi haka, ta inda mutum ko da ya rasa karatun to zai iya zuwa can ya je ya duba domin ya saurara. Na'am. Abu na farko a matakin mutum na ɗalibi wanda yake so ya iya ya koyi yaren Larabci, ya kuma san ƙa'idan Larabci, yadda ƙa'idan rubutun kalmomi, yadda ake sarrafa kalmomi, shine wato yadda kalma tana daga ɗayantaka ka maida ta biyuntaka. Wato misali in ka ce littafi yana nufin ɗayantaka kenan. In ka ce littafani, Hausa babu biyu, babu biyantaka sai dai yawantaka. To ko ka maida shi yawantaka ka ga littafai, ka ga da yawa kenan. To yanda za ka maida kamar yadda a Hausa akwai littafi ɗaya kenan. To bayan da za ka ɗauko littafai ka ce kana nufin littafi. Kamar yadda ba za ka ɗauko littafi kana cewa kana nufin me littafai ba. Wato yanda za ka koyi yanda a Larabci za ka juya kalmomi wanda za a baka me, kamar za a baka, me ake cewa, tushen abun. Ta yanda kowace kalma ka ganta a yaren Larabci to za ka iya jujjuya ta ta koma daga ɗaya zuwa da yawa zuwa ƙarantaka. Misali ka ce ɗan ƙarami. To mu a Hausa dai muna ƙara ɗan ne a kalma. Ko mu a Hausa babu ƙanƙantaka kenan, mai da abu ƙanƙani. Sai dai mu ce ɗan ƙarami, ɗan yaro, ɗan ba sai mu ƙara ɗan a kai. Amma su Larabci akwai wazaninsa. Wato abin da ake amfani yanda za ka fahimci yanda za ka mai da abu ƙarami da sauransu. To shine abin da ɓangaren sarfi kenan. Shi kuma sannan nahawu wanda shi yana koyar da mutum yanda in mutum yana magana a Hausa, kamar misali a Larabci, to nan kama kalman ƙarshen ta fataha ne saboda awakhir kalma yake dubawa, ƙarshen kalmomin Larabci na magana. To nan fataha za a sa ko kasara. Kamar misali a Hausance mu ce na je kasuwa na siya shinkafa. To yanda zai koya maka ka faɗa haka ba ka saɓa. Maimakon wanda bai iya lugan ba Hausa zai iya cewa na je kasiya, na siya shinkafa misali, kaga ya ɓata. To yanda zai koya maka yanda za ka bar kalmomin a hai'ansa da kuma a shakalinsa yanda yake. To a matakin farko mutum kafin ya koya duk wayannan ƙa'idojin da kuma ya koyi yanda zai fara magana da Larabci da yanda zai gane ƙa'idojin da yanda zai sassarafa kalmomin na Larabci har ya kai ga magana da Larabci, to dole ya zama ya san huruful hija'iyya. Sanin huruful hija'iyya ba yana nufin kawai mutum ya haddace su ba. Ya zama mutum kawai ya haddace su ya iya da kai yana cewa alif, ba, ta, sa. A'a, dole ya zama ka koyi yanda ake furta su a in asalin Larabci. Asali maimakon wajen sa ka san sa ne, wajen sa ka san sa ne, wajen swa ka san swa ne. An fahimta? Ya zama kowace Larabci, kalma na Larabci ko wani harafi na Larabci ka iya furta shi a yanda yake. Sai sa za mu gwada mu gani. Misali kaman alif, kaga mutum zai furta shi ne alif, ba, ta, sa, sa ko? Na'am. Sai me? Jim, jimun kenan. Sai me? Ha'un, sai kha'un, sai me? Dalun, sai zalun, za, za, zalun, sai ra, sai zayyun, sai sin ko? Sai shin, sai swad, sai dad, sai ta, to har zuwa ƙarshe. To mutum dole ya zama ya koyi yanda ake furta wannan kalmomi ɗin a yanda suke. To bayan mutum ya iya wannan, to dole kuma ya zama kalmu wannan afwan haruffa ɗin sun zama masa malki, sun zama mallakinsa. Ya zama kamar in an ganka an ga huruful hija'iyya. Da ko a bacci kana farkawa aka kowane harafi daga cikin haruffan a cikin alif ba'un, ko da kana kallon shi ka san wannan wani harafi ne.
Ba sai ka yi tunani ba. A misali kana ganin fa'un, to ka san wannan fa'un ne. Ba sai ka yi tunani ba ka ce jimun, ta'un, sa'un. Okay, ha'un. An fahimta? Ko kuma ka yi nazari, ha'un ne ko ka'un? Ha'un. Sannan ya zama kawai kana kallon harafi ka san wannan ha'un ne. Kana kallon harafi ka san wannan jimun ne. Kana kallon shi ka san kaza ne. Ba tare da me ka tsaya ka yi tunani a kai kana nazari menene ba. Ba wato ya zama mallakinka. Ya zama kai ne kamar yadda a misali kana ganin ƙaninka ana cewa waye wannan, kawai kallo ɗaya ka san wannan ƙanina ne. Kana ganin littafi ana cewa me wannan, ka san kallo ɗaya ai ba za ka ce menene ma? Okay, littafi. A kana gani ka san littafi ne. Kana ganin gida da an ce me wannan, ka san me gida ne. To haka ake so alif ba'un ɗin nan, huruful hija'iyya, sai zama mallakinka. Ta yadda kana ganin alif ka san alif ne. Kana ganin jimun ka san jimun ne, ba sai ka yi tunani ba. To wannan ko yana buƙatar me? Yawan karatu. Abu na farko musamman Ƙur'ani, ka dinga ɗaukan Ƙur'ani kana yawan karatu. Karatun kallo, kana kallon haruffan, misali ka ɗau Fatiha ka ce Alhamdulillahi. Ka haddace Fatiha, to amma yanzu ma kana karantawa ne, ba wai kana amfani da haddan da ka ma Fatiha ba. Kana Alhamdulillahi. Ka fahimci menene? A farko akwai alif da lamun ne da ha'un. Ka fahimci me? Akwai mimun, akwai dalun, akwai lamun, lamun da ha'un babba. To abin da mutum ya zama ya wannan sai sa makarantar allo suke ƙoƙari wajen wannan karatu ba za ka san alif ba sun mi a alu lallan haƙuri da sauran. Okay. To ya zama sun zama mallakinka sosai sosai. Dole mutum ya ƙoƙari, to mutum ya dage da karatu Ƙur'ani haka. Ƙur'ani yana kallo, yana bin kalmo haruffa ɗin bidiƙa. To sai ya zama sun zama mallakinsa. To in dai huruful hija'iyya suka zama mallakinka, to ka fara taka leda. An fahimta wannan? In dai huruful hija'iyya suka zama mallakinka, to ka fara taka leda. Suka kuma iya furta su yanda suke. Sannan ka iya gane waɗansu harafi ne ana iya jona su, wasu harafi ne ba sa ɗaukan joni. Misali, shin ta'un ana iya jona ta da sa'un? Ana iya ko ta'un ana iya jona ta da wani harafi daban. Lamun ana iya jona, ana iya sa ta a tsakiya ko farko ko ƙarshen rubutu. Wannan ma yana buƙatar me? Mutum ya sani. Sannan ga yanan kamar zan turo hoton yanda tsarin yake. Mutum yana buƙatar me? Ga yanan haruffan da yanda ake jona su da kuma me yanda in wanda suke ake jona su wanda ba a jona su. Sannan kuma mutum ya zama me yanda ake ya san me yanda ake furta su, biyu kenan ko? Mutum kuma ya zama me ya haddace su, haddan sun zama mallakinsa ta yanda kana ganin harafi ka san wannan wani harafi ne. To wannan shine a matakin farko. To sai ke cewa kam hiya huruful hija'iyya. Wato za mu karanta wannan, na yi bayanin ne, bayanin ya fi wannan ɗin saboda wannan shi mataki yake cewa to kam hiya huruful hija'iyya, huruful hija'iyya guda nawa ne? Shi ke cewa huruful hija'iyya 18. A 28, afwan. Huruful hija'iyya ashirin da nawa ne? 28 ne. Sai ke cewa harfan awwaluha, wannan awwaluha sai ce harfan, harufa 20 da take cewa awwaluha na harafi na farko shine me? Al-alif, shine alif. Wa akhiruha al-ya. Harafi kuma na ƙarshe me? Shine ya'un. Sai muke cewa wa hiya naw'ani. So sai yake cewa to nan huruful hija'iyya mutum ya fahimci cewa huruful hija'iyya me kashi biyu ne. Huruful hija'iyya kashi biyu ne. In mu ɗau gaba ɗaya huruful hija'iyya nan guda 28 ɗin nan. To yake cewa to su ma an kasa su biyu. Sai aka ce me? Al-huruful shamsiyya. Akwai huruful shamsiyya wal qamariyya. Sannan akwai hurufun qamariyya. To me yasa aka ce hurufin shams, aka kira hurufin shamsiyya da hurufin shamsiyya? Saboda me? In ka ce ash-shamsu, kalma harafi ne, wannan kalma ce ta a cikin Alƙur'ani ko ash-shamsu wash-shams wash-shamsi ko? To in ka ce ash-shamsu, kun ga ka ma mashinun shadda. Ka ma mashinun me? Shadda. To an ka ce ka gama, amma an ka ce alƙamar fa, kaga baka ma maqa'un shadda ba. Ka bashi me? Ka mai wasalinsa ne na fata. Sai dai lamun ɗin da ke tare da shi ne ka masa me? Sukun. To don haka kaga to abin da ake nufi sai aka yi amfani da shi kalmar alƙamar da kuma ash-shams. Saboda me? Duka sun saba ma juna a yanayin yanda ake furta su idan alif da lamun ya jona aka jona su. In ka ce ƙamaru, shamsun, kaga baka fi jona alif, amma in ka ce alƙamaru, ash-shamsu, kaga ba za ka iya cewa al-shamsu ba, dai ka ce Shamsu. Ba za ka kuma ka ce al-qamaru ba, sai dai ka ce al-qamaru, al-qamaru, eh, ba za ka ce al-qamaru ba, sai dai al-qamaru. An fahimta ai? To ya zama sun zama maka haka. Na'am, za mu tashi a ci gaba, za mu ci gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.